أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Lahadi, yau muna 9 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 3 miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna kuma cikin tafsir suratul Mu'minun. A yau za mu ci gaba da tafsirin aya ta 81 zuwa inda Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana. Bismillah, Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Allah ya ce bal, a'a, ba haka ne ba. Qalu mithla ma qala al-awwaluna, sun faɗi irin maganar da mutanen farko suka faɗa. Qalu, suka ce, a idza mitna, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamo ƙasa, wa izaman, da ƙasusuwa, a inna lamab'uthun, ashe wai yanzu za a tashe mu? Laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha, haƙiƙa mu da iyayenmu an mana wannan alkawarin, min qablu, tuntuni, in hadha illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face ta tsunoyin mutan da. A baya Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana dalilan cikar ƙudurarsa da kuma cancantar abauta masa shi kaɗai, dalilai waɗanda suke tabbatar da cewa shi mai iko ne akan ya tashi matacce bayan mutuwarsa. Allah subhanahu wata'ala ayoyin da suka gabata duk yayi waɗannan bayanai. To bayan yayi bayanai masu gamsarwa ga masu hankali, wanda suke nuna cancantar abauta masa kuma suke nuna cikar ƙudurarsa, sai yake kawo maganar da su Ƙuraishawa da sauran kafirai suke yi na ƙaryata ranar alkiyama, da hujjar da suke bayarwa ta ƙaryata ranar alkiyama. Allah ya ce bal qalu mithla ma qala al-awwalun, bari wannan magana sun dai faɗi magana ce irin ta waɗanda suke mutanen farko suka faɗa. Wato ba sa, bal ɗin nan tana nufin cewa ba sa fahimtar dalilan da aka gaya musu, dalilai na hankali, wanda duk wani mai hankali idan ya saurari dalilan da Ubangiji subhanahu wataala ya zayyana musu ya kamata ya gamsu. To amma su wannan ba su sa sun gamsu ba, sai suka ci gaba da inkarin tashi bayan mutuwa, kuma suka bi hanyoyin waɗanda suka gabace su, masu ƙaryatawa da suka gabace su, hanyoyin da suka bi na cewa an daɗe ana faɗar wannan maganar kuma mu har yanzu ba mu ga tashin alƙiyamar ba. Maimakon su yi imani sai suka mai da abin abin izgili, cewa maganar nan mu an daɗe ana gaya mana ita, mun daɗe muna jin a gafara sa ba mu ga ƙaho ba, ana ta gaya mana akwai alƙiyama tana nan tafe, duk waɗanda suka mutu za su tashi, Allah zai tashe su. To an daɗe ana wannan maganar, mu har yanzu ba mu ga alama ba. An faɗa wa kakanninmu, an faɗa wa iyayenmu, mu ma gashi ana gaya mana. Saboda haka sai suka mayar da abin abin izgili, abin wasa, suna yi wa manzannin Allah izgili. Suna ganin cewa Abun ba mai yiwuwa ba ne, ba zai shiga hankalinsu ba. Ya za a ce mutumin da ya mutu jikinsa ya zagwanye, ya zama ƙasa, ya zama ƙasusuwa, sannan kuma a sake dawo da shi wannan jikin, ba wai a halicci wani kamar sa ba, a'a, shi wannan jikin dai na farko wanda ya zama ƙasa, ya zama ƙasusuwa, a sake dawo da shi, a sake busa masa rai don a yi masa hisabi. Su wannan ya musu abin nan, tare da cewa sun yarda Allah ne ya yi sama da ƙasa, sun yarda kuma halittar sammai da ƙasa halitta ce da tafi halittar mutane. La khalqu kage halitta, sannan zai iya dawo da wannan halittar da ya kage ta, kuma wannan shi ya fi masa sauƙi a bisa ma'auni na ɗan adam na masu hankali. Farawa ta fi maimaitawa wahala. Idan aka fara abu, to an gano lagonsa kenan, an gano ta yadda ake haɗa abin. Haka aka tashi yin na biyu, ba za a sha wahala akan na farko ba. To idan ma a bisa wannan ma'aunin ne, duk da cewa shi Ubangiji subhanahu wata'ala al'amarinsa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, shi al'amarinsa cewa abu yake yi kasance kawai sai ya kasance. To in ma da za su yi tunani da iya gajeren hankalinsu da Allah ya ba su, ya kamata su yarda cewa wanda ya mutu Allah subhanahu wata'ala zai iya dawo da shi. Saboda me? Saboda shi ya yi shi daga farko, a lokacin da babu shi Allah ya samar da shi. Wanda ya samar abu daga babu, ta yaya kuma zai kasa mayar da wannan abun yayin da ya mutu? To shine Allah subhanahu wata'ala yake faɗar wannan hujja ta su mutanen farko da su mutanen a ƙarshe ɗin da Allah subhanahu wata'ala yake magana su. Qalu a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna. Bayan mun mutu mun zama ƙasa, mun zama turɓaya, mun zama ƙasusuwa, mun riddige, za a sake dawo mana da ranmu? Suka ce wannan abin ba zai taɓa shiga hankalinsu ba, kuma har abada ba zai wakana ba. Wa kanu yaquluna a idza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun. Suna cewa idan yanzu muka mutu muka zama turbaya, muka zama ƙasusuwa, ashe wai za a sake tayar da mu haka nan da iyayenmu na farko? Suka ga cewa wannan abin abu ne da yayi nisa da hankalinsu, ba zai shiga hankalinsu ba. Kamar inda Allah yake cewa, suna cewa idza mitna wa kunna turaban zalika raj'un ba'id. Yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, kai, wannan dawowa ta yi nisa, ya za a yi mu zama ƙasusuwa da diddigaggu? A idza kunna izaman nakhira qalu tilka idan karratun khasira. Allah ya ce fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Suka ce yanzu idan muka mutu muka zama ƙasusuwa ratattatakku, wato diddigaggu, mu za a sake dawo da mu, a sake busa mana rai? Qalu tilka idan karratun khasira. In dai har haka ta faru, to wannan dawowa cike take da asara, wato za mu yi asara domin mun ƙaryata kuma gashi an sake dawo da mu. Allah ce fa inna ma hiya zajratun wahida, ai tsawa ce guda ɗaya kawai, busa ce ɗaya da za a yi, sai ka ga ga sunan sun fito a bayan ƙasa. Allah ya sake dawo musu da ransu. Daga cikin hujjar su shine laqad wa'idna nahnu wa aba'una hadha min qabl, an mana wannan alkawarin mu da iyayenmu tun tuntuni, tun da can ake ta gaya mana wannan. Inda gaskiya ne ya kamata a ce yanzu ya faru. Sun manta cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi tashin alkiyama ne bayan duka an mutu. Ai yanzu ba su bari sun ga cewa kowa da kowa ya mutu ba, ballantana su ce har yanzu abin bai faru ba. Za a tashe su ne bayan Allah subhanahu wata'ala ya sa an yi busa, duka wani ɗan adam, duk wani abu mai rai da yake bayan ƙasa ya mutu. To a lokacin ne kuma in aka sake yin busa, sai kuma duk wanda yake matacce ya tashi. To saboda haka yanzu wannan lokacin bai yi ba, domin ga kunan kuna ci gaba da rayuwa. Ku bari sai abin ya zo ba abin bai faru ba, to shine sai ku ce an muku alkawarin abin a baya, an gaya wa iyayenku, amma kuma an kasa cikawa. To kaga anan wannan maganar tasu ba wai kawai suna ƙaryata manzannin bane, har ma da izgili a ciki, har ma da izgili da tsokana.
Cewa kai, wannan magana fa an daɗe ana yin ta, mu kuma mun ga shiru, saboda haka ba gaskiya ba ne. Shi yasa suka ce wa aba'una, da mu da iyayenmu duk an daɗe ana nufin wannan. Wasu suka ce wa aba'una, idan Allah yana hikaito mutanen farko ne, to kaga aba'u yana nufin iyaye da kakanninsu. Idan kuma Larabawa ake nufi, magana su ce a nan ake hikaitowa, to aba'una suna nufin waɗanda suka gabace su, al'ummomin da suka gabace su, waɗanda suka koma ga Allah suka mutu. Saboda dukkan mu tushen mu guda ɗaya ne, duk wani mutum tushensa ɗaya ne, dukkan mu ƴaƴan Annabi Adam ne. Saboda haka tushen guda ɗaya ne, in aka koma salsala duk za a tuƙe ne zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Dukkan mu ƴaƴan Annabi Adam ne. Saboda haka za su iya cewa aba'una suna nufin sauran al'ummomi duka da suke daga cikin zurriyar Annabi Adam alaihi salam. An daɗe ana gaya musu wannan, duka annabawan da suka zo suna faɗar wannan magana, amma kuma abin bai tabbata ba. Wataƙila sun yi wa kansu gandakarki ne, wato ko da wani zai ce da su, ai ana nufin yayin da aka zo tashi a tashe ku tunda sanda abin zai zo ko ƙasusuwan ku ba su zama ƙasa ba, ba su zama, ba su ritattake ba, to ku za a tasa. To sai suka tada da ansa a zatansu, ce to ai akwai iyayenmu ma, ai an daɗe ana faɗar wannan magana, ba wai akan mu ba ne, bare mu a ce idan mun mutu lokacin da za a tashe mu ƙasusuwan mu ba su ratattake ba, ai akwai iyayenmu ma ai an faɗa musu wannan maganar, amma ba mu ga ta tabbata ba. Don haka suka ce in haza illa asatirul awwalin, wannan ba wani abu ba ne face tatsuniyoyin mutan da. Wato abin da ake gaya musu na alkawarin tashi bayan mutuwa tatsuniya ce, tatsuniya ce ba ta da tushe, ba ta da asali. Mutanen farko ne suka rubuta a littattafansu, da sun rubuta wannan dan ya zama abin hira, abin labari da ɗaya kewa. Daga baya kuma aka riƙa yaɗa shi. Don haka magana ce wacce ke mara tushe. Haka suka kirawo abin da annabawa suka zo da shi cewa tatsuniyoyi ne. Saboda haka duba abin da ya tabbata na gaskiya daga bakin daga Allah subhanahu wata'ala ko kuma daga bakin annabawa, wani ya kirawo su tatsuniyoyi, ba yanzu aka fara ba, ba yanzu aka fara ba. Haka kafirai suka kirawo Alqur'ani da abin da manzanni gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi, suka kirawo su tatsuniyoyi. Kasancewar su sun ce abin tatsuniya ba lalle ne ya zama tatsuniyar ba. Da a ce maganar baka kawai dan ka cewa abu tatsuniya ko ƙarya zai sa ya zama tatsuniya, to da shi ma Alƙur'ani ya zama tatsuniya tunda an faɗi haka a kansa. Saboda haka ita gaskiya gaskiya ce, kowane irin yarfi kai mata, kowane irin sifa ka bata, tana nan a gaskiya, matuƙar dai ba wata hujja ka kawo ƙarfa wacce take nuna abin nan ba gaskiya ba ne. In kana da hujjar da zaka bayar cewa abin da kake faɗa gaskiya ne, kuma wannan abin da kake suka ba gaskiya ba ne, sai ka faɗa. Amma haka kawai a faɗi maka gaskiya ka ce ƙarya ake yi, to wannan wata magana ce da kowa ma zai iya yi, kowa zai iya yi. Yasa waɗanda za su tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk ƙarya ne. Imam Bukhari ƙarya yake yi, Muslim ƙarya yake yi, Abu Dawud ƙarya yake yi, Nisa'i ƙarya yake yi, Tirmidhi ƙarya suke yi, Imam Ahmad ƙarya yake, Maliku ƙarya yake, duk su tattara su maƙaryata ne marasa tsoron Allah da suke ƙagar ƙarya suna gingina Annabi, shi ko mai tsoron Allah. To wannan magana ba magana bace da take da wani nauyi, saboda magana ce da kowa ba zai iya. Duba an duba Alqur'ani gaba ɗaya an ce da shi asatirul awwali, an ce tatsuniyoyin mutanen farko ne, tatsuniya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, amma wannan ya rushe Alqur'ani? Bai rushe shi ba. Sai ba wata hujja da take tabbatar da maganar da kuke yi, illa iyaka maganganun ku su ne tatsuniyoyi. To haka nan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama maganganunsa ne Allah subhanahu wataala ya tsare masa, saboda Allah subhanahu wataala ya sanya shi mai yin bayani ga Alqur'ani, ba zai sa shi aiki ba kuma ya tozarta aikinsa. Allah ya sa shi aiki ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu, kuma Annabi ya yi tsaya ya yi bayani, kuma Allah ya tozarta bayanin.
Ya sa ya lalace, ya balbalce, ya ɓace, ya zamana sai bayanin wasu kattun banza ne za a zo yanzu shine bayanin kuma maimakon na annabin. Shi Allah ya tozarta na annabin, ya batar da shi, ya balbatar da shi, ya sa ya cakuɗu da ƙarya da gaskiya, an kasa bambance shi. Wannan babu shakka rashin ganin girman annabi ne sallallahu alaihi wasallam da girman risalar da ya zo da ita. Risalar annabi risala ce khalida, khalida, risala ce madawwamiya, ba kamar risalar sauran annabawa da ake aika su zuwa ga mutanensu ba. Annabi an aiko shi ne zuwa ga duniya baki ɗaya, tun daga lokacin da aka aiko shi har Allah ya naɗe ƙasa, shine manzan, ba wani manzo da za a sake aikowa. Allah ba zai bashi manzanci ba, ya ɗora mishi aikin isar da wannan manzancin, sannan ba a je ko ina ba kuma Allah ya lalata wannan aikin. To da mai hujjar Allah za ta tsayu akan mutane? Babu kenan. Zai zama babu wata hujja da za ta tsayu akan mutane. Saboda haka wannan barababiya wato wani abu ne wanda duk wani mai hankali ya san cewa babu hankali a cikinta, ko kaɗan babu hankali a cikinta. Kuma mai irin wannan magana ya daina lissafa kanshi cikin musulmi. Duk wanda zai ƙaryata dukkan wani abin da aka rawaito daga annabi sarki, duk ƙarya ake yi. Babu wani abu da ya rage cikin abin da annabi ya zo da shi sai alƙur'ani kaɗai. Amma duk sauran bayanai da ya yi da sirarsa da rayuwarsa gaba ɗaya yanzu babu ita, ta ɓace ɓat. An bar mutane kawai su yi ta yi wa alƙur'ani fassara yadda suka ga dama. Kowa ya riƙa shatar ayar ƙur'ani yana fassara ta iya san ransa. A yi magana an ce ga abin da annabi ya fahimci ayar da sahabbai, ya ce duk ƙarya ake. An ban masa shi fagen ya yi abin da yake so. Babu shakka wannan rashin ganin girman saƙon da Allah ya ba wa annabi ne, wanda saƙo ne da Allah ya ba da shi dan mutane ya zanto ba su da wata hujja da za su gaya wa Allah subhanahu wata'ala na gobe kiyama. Allah ya tsare wannan saƙon na annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nan har zuwa yau, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ku bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku shirya. Ba zai yiwu ya ce da mu mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sannan gaba ɗaya sunnar annabi din ya lalata mana ita. Sannan Allah ya ci gaba da cewa qul
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنا تسحرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Ka ce ƙasa ta wane ne da abin da yake cikinta in kun kasance kun sani. Sai yaquluna lillah, da sanu za su ce na Allah ne. Qul afala tadhakkarun, ka ce shin yanzu ba za ku azantu ba? Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, ka ce wane ne ubangijin sammai bakwai kuma ubangijin al'arshi mai girma? Sai yaquluna lillah, da sannu za su ce na Allah ne. Qul, ka ce afala tattaqun, to yanzu ba za ku yi taqawa ba? Qul, ka ce man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne mulkin kowane abu yake hannunsa? Wa huwa yujiru, shine yake ba da kariya, wala yujaru alaihi, ba a iya kare wani daga gare shi, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sane. Sai yaquluna, za su ce lillah, na Allah ne. Qul, ka ce fa anna tusharun, ina ake tafiyar da hankalinku? Waɗannan dalilai ne guda uku bayan Allah subhanahu wata'ala Ya ambaci dalilai huɗu da suka gabata a ayoyin da suka gabata, tun daga faɗar Allah huwa allazi ansha'akum wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Tun daga kan wannan aya Allah subhanahu wataala ya faɗi dalilai guda uku: huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun, wa huwa allazi yuhyi wa yumiitu wa lahu ikhtilafu al-layli wan nahar afala ta'qilun. Waɗannan dalilai guda huɗu Ubangiji ya ambace su a baya, zai ci gaba da kawo dalilai wanda dukkaninsu suna tabbatar da cikar ƙudurar Allah subhanahu wata'ala, suna kuma tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne ya tashi mutane bayan mutuwarsu, sannan kuma shi kaɗai ya cancanta abautawa. Waɗannan dalilai guda uku su za su zama cikon dalilai guda bakwai da muka ce ayoyin sun koro domin tabbatar da wannan manufa. Waɗannan dalilai guda uku na ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya kawo su a sigar tambaya. Sigar tambaya aka fara da tambaya mafi ƙaramar tambaya har zuwa babba. Min al-adna ila al-a'la, taraqqi min al-adna ila al-a'la. Aka fara tambaya an mulkiyatil ard wa man fiha, waye yake da mulkin, wato yake da mallakar ƙasa da abin da yake cikinta ko da waɗanda suke cikinta. Sannan tambaya ta biyu an mulkiyatis samawati sab'i wal arshil azim, waye yake da mallakar sammai bakwai, aka ƙara sama kaɗan, sammai bakwai da abin da yake da al'arshi mai girma. Sannan daga baya aka kawo ma mai ɗungurungum, aka ce wane ne yake da mulkin komai da komai, haimana ta Ubangiji gaba ɗaya akan kowa da komai a cikin wannan halittu nashi gaba ɗaya. Allah ya fara cewa qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, ka ce wane ne yake da, wato yake da mulkin ƙasa da abin da yake da waɗanda suke cikinta, in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance kuna sani. Wannan shine dalili na biyar. Mushrikai sun riƙe ababen bauta ba Allah ba, kuma suka danganta wa Allah subhanahu wata'ala cewa yana da ‘ya ko yana da ‘ya'ya. Suka ce mala'iku, abin nan gumakansu suna nuna wato mala'iku ne, mala'iku kuma ‘ya'yan Allah ne mata. Tare da cewa sun yarda cewa duk abin da yake ƙasa, ita kanta ƙasa ɗin da duk abin da yake cikinta da duk waɗanda suke cikinta mallakar Ubangiji ne, dukkan su mamlukuna ne, abidun ne lillahi subhanahu wata'ala, bayansa ne, ba ‘ya'ya suke ba, kuma shi ne yake da mallakar sama da ƙasa da abin da yake cikinta. Amma duk da haka suka dangana wa Allah subhanahu wata'ala ababen tarayya. Allah ya ce limanil ardu, ƙasa ta wace ce? Ƙasa ta wace ce? A nan ƙasa ta ƙunshi duka abin da yake kanta da abin da yake cikinta, da abubuwan da suke ƙarƙashin ƙasa da abin da yake kan doron ƙasa, ma'adanai da suke ƙarƙashin ƙasa, fetur da waye, duk wani abu da ka sani ana tono shi a ƙarƙashin ƙasa yana cikin kalmar al'ard. Hakanan abubuwan da suke kanta na itatuwa, bishiyoyi, ƙoramu, koguna, duwar watsu, duk waɗannan suna iya shiga ƙarƙashin lafazin al'ard. Shi yasa sai aka ce wa man fiha, sai aka ambaci abin nan man ɗin da zo da siga ta al'aqil, wa man fiha, saboda sauran abubuwan da ba sa shiga ƙarƙashin masu hankali suna za su iya shiga ƙarƙashin kalmar al'ard. Ko kuma ya zanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi man al'aqil, saboda idan Allah subhanahu wata'ala ya mallaki dukkan wasu masu hankali, kaga min babu aula waɗanda ba su da hankali su zanto mulkinsa. Idan masu hankali duka sun zama bayin Allah ne, mallakarsa ne, kaga abubuwan da suke ba masu hankali ba waɗanda daman can an saba a mallake su ta hanyar a saya ko a ba da kyauta ko a gada, kaga min babu aula su su zama mulkin Allah, tunda masu hankali ma sun zama mallakar Ubangiji. Shi yasa sai aka ambaci man din min babu taglib, sauran za su shiga bi sifa aula. Allah ce duka waɗannan abubuwan da kuke gani na halittu da suke doron ƙasa da wanda suke cikin ƙasa, da masu hankali da marasa hankali, da masu rai da marasa rai, duka na wane ne? In kuntum ta'lamuna, in kun san wane ne yake da mallakar waɗannan abubuwa kuma nasa ne, bayansa ne. Allah subhanahu wata'ala ya goge jawabin in a shartiyya ɗin, in kuntum ta'lamun, Ba a faɗi jawabin ba, da dalalatul istifham din za ta nuna shi takadirin sa, fa ajibuni an hadha su'al, ku bani ansar wannan tambayar, ku bani ansar wannan tambayar. Saboda an kawo in kuntum ta'lamuna dan a ba su dama su yi tunani, su yi tunani ƙasa da abin da yake cikinta da abubuwan da ta ƙunsa a cikinta da waɗanda suke bayanta na wane ne? Wannan tambaya za a yi musu a ce in kuntum ta'lamun, saboda galibi, saboda abin da aka saba ana jingina abubuwa al-musabbabat ila asbabiha, abubuwa ana jingina su ne zuwa ga sabubbansu. Idan an ga tsiro, kawai abin da ake tunani, tunda dai an yi ruwan sama, ƙasa ta sha ruwan sama, an saka abin nan ciki nan, wannan zai sa a samu shuka. Ba a tunanin asali wane ne ya saukar da ruwan saman, wane ne kuma ya fitar da tsiron daga cikin ƙasa. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo in kuntum ta'lamuna dan ya ja hankalinsu zuwa ta'ammuli, su yi ta'ammuli. Allah sai ya ce sai yaquluna lillah. Allah ya san wannan ita ce ansar da za su kai gare ta, ba su da wata ansar da ta wuce wannan. Za su ce na Allah ne. Ba su da wani abin da za su yi face su yi ikirari, su tabbatar da amsar da take ta gaskiya, cewa Allah shine ya halicci ƙasa, shine ya halicci duk abin da yake kanta da duk waɗanda suke kanta. Domin kafirai ma sun yarda da tauhidin rububiyya, sun yarda da tauhidin rububiyya. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Allah ce wallahi in ka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasa, wallahi za su ce Allah ne. Saboda haka ba su taɓa ja akan cewa gumakansu su ne suka halicci sammai da ƙasa ba. Haka a fiɗirarsu sun san cewa halittar sammai da ƙasa halitta ce ta Allah subhanahu wataala, amma dai su a tunaninsu cewa dan kawai yayi sama da ƙasa ba lalle ne a kaɗaita shi da bauta ba, a'a, za su iya kiran wasu su bauta musu ba Allah ba. To shine Allah subhanahu wataala yake musu ilzami da wannan tauhidin rububiyya din da suke da shi, yake musu ilzami da shi cewa in har kun yarda da tauhidin rububiyya, to me zai hana ba za ku fuskanci Ubangiji subhanahu wataala shi kadai ku bauta masa ba? Dan me za ku riƙa hada wani da shi? Shi yasa ya ce afala tadhakkarun, yanzu ashe ba za ku azantu ba? Idan har kun yarda cewa wannan ita ce ansar, ba za ta sa wannan ku yi tsaya ku yi tunani ba, ku yi tunani cewa ashe kam waɗannan abubuwan da muke bautawa ba su halicci komai ba, ba su halicci kowa ba, duk ƙanƙantar abu ba wani abu da suka taɓa halitta, su ne aka halicce su. To ta yaya za mu riƙa bauta musu mu bar wanda shi ya yi halittar kan tsaye? Maimakon mu bauta masa sai mu riƙa bauta musu. Me yasa ba za ku yi wannan tunani ba? Kuma ku san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala tunda shi yayi sama, yayi abin da yake cikin abu, yayi ƙasa, yayi abin da yake cikinta da abin da yake kanta, da masu hankali da marasa hankali duka shi yayi. Dan menene ba zai iya dawo da mamaci ba bayan mutuwarsa? Idan har ya iya yin waɗannan halittu manya-manya da kuke gani, ta yaya za ku ce ba zai iya dawo da kuma bayan kun mutu? Saboda haka anan Allah subhanahu wataala yana nuna musu cewa ku wato kun zama abin ayi wa dariya, a ce hankalin kuma har yanzu bai ba ku wannan ba. Abu mafi sauƙi hankali ya fahimce shi, ko ba ku fahimce shi ba. Kun tafi kuna ta bautar wasu abubuwa can daban, tare da cewa kun yarda ba su suka yi halitta ba, ba su suka yi ku ba, ko ba mallakin su bane, ko ne kuka mallake su ma, domin ku kuka sassaƙa su, ko kuka gina su, kuka ɗauko su, kuka kawo su inda kuka kawo su, kuke bauta musu. In wani abu ya zo da zai cutar da su, ba za su iya kare kansu ba. Ku kun san wannan, ba ma kuma saboda wauta da rashin hankali kun tafi kuna bauta musu ba Allah ba. To aka fara da abin da yake kusa da su, shine al-ard wa man fiha, ƙasa da abin da yake cikinta. Wannan ya fi kusa da mutum, yana ganin ƙasa da yake takawa, yana kuma ganin abubuwan da suke bayan ƙasa, yana ga itatuwa, yana ga ƙoramu, yana ga duwar watsu. Aka fara da wannan, aka fara da abin da ya fi kusa da shi, sannan sai aka tafi dalili na biyu, wanda shine dalili na shida a jerin da dalilan da Ubangiji yake ambata, shine qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Kaga an ƙara sama kenan.
Wane ne ubangijin sammai bakwai, kuma wane ne ubangijin al'arshi mai girma? Wato tunda kun yarda da yanzu waɗannan abubuwa na kurkusa da ku Allah da ya yi su, to a ƙara gaba, sammai bakwai da suke sama da ku, da cewa ba lalle ku san cewa bakwai bane, amma sammai bakwai ne. To wannan sammai da bakwai da al'arshi mai girma wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta, wanda ya fi kowace halitta girma, ka tambaye su waye mamallakin waɗannan abubuwa, waye yake tafiyar da al'amuransu, wane ne yake tafiyar da abubuwan da suke cikin sammai na manya-manyan halittu, al-aflak da as-sayyara da as-sawabit, wanda suke tafiya da waɗanda suke tsaye, duk wane ne yake tafiyar da waɗannan? Babu shakka sun san cewa gumakansu waɗanda ba su iya yin abubuwa ƙanana-ƙanana na ƙasa ba, sun yarda cewa ba za su iya yin abubuwan da suka saba gani ba, ba su taɓa fitar da tsiro ba, ba su taɓa ainihin halittar wata ƙorama ko halittar wani tsuntsu ko wani ƙuda ba ko sauro, ba su taɓa halittar wani abu ko mun ƙanƙantarsa ba. Haka ba za su taɓa kawowa cewa kuma su suka halicci sammai da ƙasa ba. Saboda haka lalle sammai ɗin nan Allah ne ya yi su. Sannan ga al'arshi al'azim, al'arshi mai girma, wanda shi ne mafi girman halitta daga cikin halittun Allah, shi ne a'zamu makhluqatillahi wa awsa'uha, halittar da tafi kowace girma, tafi kowace yalwa da faɗi da girman sha'ani, shine al'arshi. Shi yasa Allah yake sifanta shi da rabbul arshi al'azim, wal hasbi Allah alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi al'azim. Shine mafi girman halitta da Allah yayi. Ibnu Abi Shayba a Kitabul Arsh ya fitar da hadisi daga Abu Zar al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu. Abu Zar yake cewa na shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wahdahu. Al-Masjid al-Haram shine masallaci na Makka. Lokacin da yazo ya musulunta a Makka, yace ya shiga sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai zaune. Sai yace ya Rasulullahi, ayyuma ayatin nazalat alayka afdalu, wace aya ce tafi kowace aya da aka saukar maka? Wannan Masjid al-Haram yana nufin masallacin Madina, saboda amsar da ya bashi tana nuna cewa a Madina ne tambayar, saboda ayatul kursi aya ce da ta sauka cikin suratul Baqara, Baqara kuma madaniya ce. Saboda haka sai yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan gashi a masallacin sa na Madina, yake tambayar shi wacce aya ce tafi kowace aya ko kuma tafi falala a cikin ayoyin Alkur'ani. Sai Annabi ya ce da shi ayatul kursi. Ayatul kursi, al-kursi Allah subhanahu wataala ya sifanta shi wa sai kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyin Ubangiji ya yalwaci sammai da ƙasa. Wato za a iya ɗaukar sammai gaba ɗaya da ƙasa a zuba su cikin kursiyu ya haɗe su, ya yalwace su gaba ɗaya. Sai yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mas-samawatu sab' fil kursiyyi illa ka halqatin mulqatin bi ardi falatin. Mas-samawatu sab', sammai bakwai gaba ɗaya ba su kasance ba in aka zuba su a cikin kursiyu, sai kamar ka ɗauki wani ɗan zobe ne haka ko wani ɗan awarwaro ɗan ƙanƙani ka jefar da shi cikin sahara. Ya za ka kwatanta girmansa da girman sahara? Alhalka, wani ɗan zobe ko wani ɗan awarwaro ƙanƙani ka ɗauke shi ka jefar da shi, kamar mu ce kamar ka ɗauki sisin abin nan, ka ɗau kwabo irin da aka sani ko ficika, ka ɗau ficika, an san ficika ne, ka ɗau ficika ka jefar da ita cikin sahara. Yaya kake ganin za ka kwatanta girman ficika da girman sahara? Ce to haka za a tattara, inda za a tattara sabbai bakwai gaba ɗaya a watsa su cikin kursi, za su ga kamar ka jefar da ficika ne a cikin wata maliliyar sahara. Sannan ce wa fadlul arshi ala al-kursiyyi ka fadli tilka al-falati ala tilka al-halqa. Yace to kuma falalar al'arshi akan falalar kursi kamar falalar da waccan saharar, wato makekiyar saharar take da shi ne akan wannan ficikar.
Wato shi kuma kursiyu da za a ɗauke shi a sa shi a cikin al'arshi sai ya zama kamar wannan ficikar shi kuma zai zama a cikin sahara. Saboda haka al'arshi shine awsa'ul makhluqat, kuma shine a'lal makhluqat, babu wani abu sama da shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ce ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Zaka Ubangiji subhanahu wataala yana ya daidaita inda babu wani mahaluki, dan al'arshi shine ƙarshe, shi kuma yana saman al'arshi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ba'inun an khalqihi, baya gauraye da wani abu na halittarsa. Halittun Allah daban, Ubangiji shi kuma inda yake daban. Shi yasa ce alal arshi, saboda al'arshi shine a'lal makhluqat. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi al-firdaus shine a'lal jinan, sai ya ce kuma saqfu shi da al'arshi. Al'arshi shine rufin aljanna ta firdaus. Ita aljanna firdaus ita ce ƙarshe, sai al'arshi, to saman sa kuma sai Ubangiji. To wani al'arshi halitta ce daga cikin halittun Ubangiji subhanahu wata'ala, da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, kuma shi shine ubangijinsa, shi ma mahaluki ne. Shi yasa Allah ce rabbul arshi, saboda ka shi ma marbub ne, marbubin ne lillahi azza wajal. Allah shine mahaliccinsa, shi ma bawan Allah ne. Jami'a da suke tawilin al'arshi da cewa mulkin Allah ake nufi, sultanullah ake nufi, suna cewa al'arshi ba wata halitta ba ce. Ce al'arshi stawa yana nufin Allah ya mallake komai, ya mallake komai. Wai saboda kada su tabbatarwa da Allah uluwu ala khalqihi, kada su tabbatarwa da Allah cewa yana sama da halittarsa. Saboda haka sai su yi tawilin al'arshi da cewa ana nufin sultanullah, ana nufin cikar mulkinsa. Saboda haka wannan tana nuna alhaiman alkamila, Allah ya mamaye komai da komai da mulkinsa da ikonsa. To kaga wannan tawili ne marar kan gado, da a ce sun tsaya sun dubi ayoyin da suka yi magana al'arshi da hadisan da suka yi magana al'arshi, ba za su yi wannan tawilin ba. Na farko dai Ubangiji ya ce rabbul arshi, kaga ashe al'arshi marbub ne, ku kuma nan kuna maganar mulkinsa. Mulkin Allah sifarsa ne, sifar Allah ita ma makhluqa ce, kaga ko kusa. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta cewa wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, mala'iku takwas ke ɗauke da al'arshin Ubangijinka. Za su ce mala'iku takwas suke ɗauke da mulkin Allah? Kaga da sun tsaya sun dubi cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta al'arshi da cewa mala'iku, wataral mala'ikata hafina min hawli al'arshi, cewa mala'iku suna kewaye da al'arshi. Za a ce mala'iku suna kewaye da mulkin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake faɗar hadisin sahihai da cewa za a yi busa sai kowa da kowa ya suma, sannan a yi busa a farka, ya ce shi ne farkon zai wanda zai farka, sai ya ga Musa qa'imun, abin nan, waqifun, akhidun bi qawa'im al-arsh, sai ga Annabi Musa tsaye yana riƙe da kafafun al'arshi. Kaga al'arshi yana da kafafu, ashe kaga halitta ne, halitta ce. Saboda haka al'arshi halitta ce daga cikin halittun Allah, shi ma bawan Allah ne daga cikin bayin Allah, amma shi ne mafi girman halittar Allah. Shi yasa Allah yake sifanta shi da al'arshil azim ko al'arshil karim, ce babba ne wanda kuma yake da daraja. To wanda yana nuna sa'atu milkin lahi azza wa jal wa anna samawat akbar min al-ard. Inda ya zamana al-kursiyu da al'arsh duk suna cikin sammai, kaga sammai kenan sun fi ƙasa, sun fi ƙasa, tunda shi al'arshin shi kansa a cikin sama, a cikin samaniya yake, a cikin samaniya yake, sai dai shi ne ƙarshe a cikin abinda yake a sama. To wane ne yake da mulkin waɗannan abubuwa duka? A nan ba a ce in kuntum ta'lamun ba, saboda wannan abubuwa sun wuce kuma hankali, gaibi ba zai, wancan abubuwa zai yiwu sun tunani tunda fitirar su tana nan akan rububiyar Allah, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci mutane, shi ya halicci dabbobi, shi ya halicci duka waɗannan abubuwa.
Amma abin da ya shafi as-samawati as-sab' wal 'arsh al-'azim, waɗanda wasu abubuwa ne gaibiyat, in ba da wahayi ba wa ba za mu sani ba, ba wanda zai san wannan, ba wanda zai san da wata halitta al'arshi in ba da Allah ya faɗa ba. Saboda haka anan sai ba a ce in kuntum ta'lamun ba, sai kawai aka ce sai quluna lillah, za su ce Allah ne. Afala tattaqun, Allah ce to ba za ku yi takawa ba. Wato idan suka ansa muku cewa a bayacin sun ansa cewa ƙasa da abin da yake cikinta da halittu duka Allah ne ya yi su, duk mallakinsa ne. Yanzu kuma sun yarda cewa sama da abin da yake cikinta da duk girman abubuwan da suke cikin samaniya duka mallakin Allah ne. Saboda haka sai wato a tazyilin sai ya zo da sigar da tafi ta farko. Ta farko afala ta tazakkaru, yanzu ba za ku tsaya ku yi tunani ko azantu ba. Amma nan sai aka ce afala tattaqun, sai aka ƙara kausasa maganar sama da ta farko. Ta farko ta tazakkarun, amma nan tattaqun. Saboda idan har kun yarda da haka kuma kun yarda cewa duka waɗannan abubuwa da girman su mulkin Allah ne, dan me ba za ku guji fushinsa ba? Ba za ku sa shamaki tsakaninku da fushin Allah ba, ba za ku sa shamaki tsakaninku da azabar Allah ba, ta hanyar ku yi abin da Allah ya ce ku yi, ku bauta masa shi kaɗai, ku bar abin da ya hana, ku kaucewa abin da zai jawo muku fushinsa, ku daina ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi. Kuma afala tattaqun, ana aka faɗi attaqwa din ba tare da an kawo mata abin nan ba, aka yi tanzilin fi'ilin manzilatil qasir, ba a kawo maf'ulin sa ba, dan ya shafi kowace irin taqwa, duk wani abin da ya kamata ku ji tsoron sa ko kuma ku kiyaye dokokin Allah akai, ku kiyaye dokokin Allah anan. Sannan Allah ce qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Qul ka ce man bi yadihi malakutu kulli shay, wane ne mulkin komai yake a hannunsa? Kaga nan an ƙara sama kuma, yanzu komai da komai, da can ƙasa da abin da yake cikinta, waɗanda suke cikinta, sai kuma sama da al'arshi, to yanzu kuma malakutu kulli shay, mulkin komai da komai, wa huwa yujiru, shi ne yake bada mafaka, shi yake bada kariya, wala yujaru alaihi, ba a kare wani daga Allah. Sai aka ce in kuntum ta'lamu, anan sai aka sake dawo da in kuntum ta'lamu, in kun sani. Wannan shine dalili na bakwai na ƙarshe daga cikin dalilai bakwai da Ubangiji subhanahu wataala yake kafawa masu ƙaryata tashi bayan mutuwa da kuma waɗanda suke bauta ma wasu tare da Allah ko bayan Ubangiji subhanahu wataala. Ce man biyadihi malakutu kulli shay, wane ne mulkin komai yake a hannunsa? Al-malakut wannan mubalaga ce ta al-mulk. Alwawu ɗin nan da ta ziyada ne aka yi akan kalmar al-mulk lidilalati ala al-mubalaga. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta as-samawati wal ard وليكون من الموقنين. Haka Allah ya ce awalam yanzuru fi malakuti as-samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Saka al-malakut yana nufin wato cikakken mulki mai faɗi, isasshe, mai girman gaske. Saboda wannan wawu da ta'un din da aka samu malakutu yana nuna kamar aljabarut ne, aljabarut yana nuna wato cikarsa a cikin wannan sifa. Ka gaya musu wane ne yake da mulkin kowane abu a cikin sama da ƙasa, da abin da muke gani da abin da ba ma gani, wanda shi ne yake jujjuya abin, yake sarrafa shi yadda ya ga dama, kuma abubuwa suke gudana da mashi'arsa. Waye yake yin wannan? Ma min dabbatin fil ardi illa ala wa ma min dabbatin illa huwa akhidhu bi nasiyatiha. Babu wani abu mai tafiya a bayan ƙasa face Ubangiji ne yake riƙe da makwarkwadarsa. Saboda shi yake sarrafa komai da komai. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, shine wanda yake bada mafaka, shi yake tsare bayansa wanda ya ga dama daga abin da ya ga dama. Duk wanda ya nufi wani da cutarwa, shine yake da ikon ya hana wannan yayi cutarwar. Babu wani wanda zai iya hana wani cutarwa ko ya kare wani daga faɗawa wato cikin abin da zai cutar da shi sai Allah, shi kadai ne.
Babu wani wanda yake da wannan damar ta ya baka kariya daga abin da zai cutar da kai sai Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama da ya faɗi haka ga mutane, qul inni lan yujirani min Allah ahad wa lan ajida min dunihi multahada. Kace babu wani wanda zai bani mafaka daga Allah, babu wani wanda zai iya kare ni daga abin da Allah ya yi nufin ya same ni, babu shi. Kuma walan ajida min dunihi multahada, bazan samu wani gurin buya ba in ba a wajen Allah ba. Shi yasa a cikin du'a zikirin nau wanda ya zo cikin sahihaini, hadisin Al-Bara ibn Azib, a cikin addu'ar annabi yake cewa Allahumma la manja wa la malja minka illa ilayk, la manja wa la malja minka illa ilayk. Babu wajen tsira, babu wajen samun mafaka sai a wajenka. Saboda haka a wajen Allah kadai zaka je ka gudu ka tsira ka samu mafaka, amma duk inda zaka je babu wanda zai iya baka mafaka ba Allah ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne idan wani abu ya shafi ya same ka iya yaye maka. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. In yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne yake iya ba mutum kariya. Shi yasa muke neman tsari ko yaushe da shi, mu ce a'udhu billah, muna neman tsari da Allah daga dukkan wani abin da zai cutar da mu. Saboda haka neman mafaka a gurin Allah ibada ce, ba a neman tsari da wani ba Allah ba, ba a neman mafaka da wani ba Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Abdullahi dan Abbas, idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi taimako ka nema wajen Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka shi kadai ne zai iya baka mafaka, shi kadai ne zai iya kare ka. Shi yasa da Busiri mai abin da mai Alburda yake cewa ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith al'amami. Malamai suka ce yayi kuskure anan, saboda shi ba malami bane kamar yadda muka sha faɗa, maroki ne. Haka yana yan waƙe-waƙensa ana ɗan bashi sadaka haka, ana ɗan bashi kuɗi. To amma yana da fasahar yin waƙa, saboda haka ya ga ɗaukan yana yi ma wasu can daban suna ba yayi wa manzo Allah man shi da yawa na Alburda. To amma a ciki saboda ba ilimi dole zai faɗi yadda dai za mu ji mawaƙanmu na yabo na bege, sai ta faɗi wasu abubuwan da ba haka suke ba a shari'a. A shari'a ba a faɗar haka, ko a sifanta annabi da abin da ba a sifanta Allah kawai ake sifantawa da shi, su sai sifanta annabi da shi saboda ba su sani ba. To shi ba wani Albusiri, ka je ka karanta tarjamarsa a tarihinsa za ka ga cewa ba wai malamin addini ba ne, maroƙi ne, maroƙi yadda ka san maroƙanmu dai da suke bin gidaje suna waƙa ana ba su, haka yake shi ma. Wai wanda ma ya roƙa bai ba shi ba, ya yi masa mummunan hija'i mara daɗi. In ka je waƙar cike take da batsa, ba ta karantuwa. In ka ci karanta ta ba ka ce shine mai wannan kuma yaban da yawa annabi ba, saboda shi mawaƙi fi kulle wadin da ce yahimuna wanda bai kolo da ba la yafalu. To saboda haka da yake faɗar wannan baitin cewa ba ya da wani wanda zai je ya nemi mafaka a wajensa sai manzon Allah, malamai suka ce a'a ba haka ne, shi ba manzon Allah cewa kulli inni lan yujirani min Allah ahad, yace la manja wa la malja minka illa ilayk wa huwa yujiru wa la yujaru alayh. Allah shine yake yin wannan. Anan Allah yana kafa hujja da aikinsa shi kadai wanda ba shi da tarayya a cikinsa. Yujiru wa la yujaru alaihi, shine yake bada mafaka amma wa la yujaru alaihi, ba wanda zai iya baka mafaka daga Allah subhanahu wataala. In Allah ya so kama mutum da azabarsa to wanda ya sai kare shi. Wala yuraddu basuhu ala alqawmil mujrimin, ce ba wanda ya isa ya kare wani daga azabar Allah in Allah ya durfafe shi da azaba. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij. Azabar Allah da za ta saukar wa kafirai babu wanda zai iya ture ta, wanda za ta zo daga Allah babu mai iya ture musu ita. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake yujiru, shi zai baka mafaka, amma kuma shi in ya nufe ka da wata azaba to kai kuma ba inda zaka je. Saboda haka shine wanda ake zuwa neman mafaka daga gare shi.
Ake neman mafaka daga gare shi. In abin nan wa bika minka, kamar ce wa bika minka la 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 uhsi thana'an alaik, ina neman mafaka da kai daga azabarka. Saboda haka ko da Ubangiji ne ya nufe ka da wata uquba, ba inda zaka je, dai gurinsa zaka koma. In ba Allah ba, ba wanda ake wa. Duk wani wanda yake nufin ka da wata musiba, guje masa kake, kai ya kakku haɗu, kakku haɗa hanya. In ya ji labarin kana wuri kaza, ka sake wuri. Amma shi Allah kuma in ya nufe ka da sai dai ka ƙara matsawa gurin shi ka neme shi, ba inda zaka guje masa. To ina zaka je? Babu inda zaka je. Yace in kuntum ta'lamuna, in kun san haka. Ala ka ce in kuntum ta'lamuna, aka sake maimaita in kun san haka, saboda su kansu sun san cewa in wani abu ya durfafe su ba mai iya kawo musu ɗauki sai Allah. Wa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisin falamma najahum ila albarri idza hum yushrikun. Su kansu sun san haka cewa in wata musibar ta dirfafo su, ba wanda zai iya kawo musu ɗauki sai Allah. Safwan ibn Umayya lokacin da ya shiga bayan an yi fatuhu Makka, yana ta ƙoƙari yadda zai ɓoye, zai gudu, saboda suna cikin matasa haka da aka yi ta fafatawa da su. To gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka da yaki, saboda haka sai suke ganin in Annabi ya kama su ba zai yafe musu ba, saboda an ta fama da su. Saboda haka ya je ya shiga jirgin ruwa zai gudu. Sun shiga jirgin ruwan nan, sai kuma igiyar ruwa ta fara jan wannan jirgin ruwa, ya fara tangal-tangal a cikin ruwa, zai kifar da su. Saboda haka sai su ma matuƙa jirgin ruwan, su ne ar-rubban da suke jan jirgin ruwan, sai suka ce wa fasinjoji, to fa ku sani a nan ba abin da zai tsira da ku sai ikhlasi, ku roki Allah shi kadai. Mushrikai ne, amma ana gaya musu cewa yanzu ku manta da sauran gumaka, a wannan halayen babu maganar ku kira mana wani Lata ko Uzza, Allah kadai. To shine bayan abubuwa sun lafa aka samu aka kuɓuta, shi da ya ce kai, in ya zanto wannan da nake ta rigima a kansa ba zai iya kuɓutar da ni a irin wannan ba, to dan menene zan ci gaba da abin da? Sai da ya koma ya ce zai je wurin Annabi, in ma kashe shi ne a kashe shi, zai je ya nemi. To kuma ya je ya musulunta, musuluntar sa ya kyau, ya zama cikin mayaka da suka taimaka wajen yada addinin musulunci a bayan ƙasa. Saboda haka su kansu sun san cewa Allah subhanahu wataala yujiru wala yujaru alai. Shi yasa Ubangiji sake dawo musu da in kuntum ta'lamuna, ku tsaya ku yi tunani. Idan lokacin da matsi yayi matsi, Allah kuke roƙo. A baya can mun yi karatu lokacin da matsi yayi matsi na yunwa, zuwa suka yi aka tura Abu Sufyan ya je roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya addu'a, Allah ya yi mana wannan bala'i. Saboda haka shi kansa arne, in duk da arnancinsa, in abin nan matsi yayi matsi, sai kaga ya koma ga Allah. Duk taurin kan mutum da fitsaranci, duk sanda kuma ya shiga wata wahala, sai ga ya zo yana rarraba wani abu a masallaci, da Allah ya taya mu da addu'a, ya yarda cewa Allah shi yake yin wannan. Saboda haka Allah ce sai quluna lillah, za su ce na Allah ne. Qul fa anna tusharun, kace ina ake tafiya da hankalinku, yaya ake tafiya da hankalinku, ake sawa kuna ganin ƙarya a matsayin gaskiya, kuna ɗaukan gaskiya a matsayin ƙarya. Ya kamata hankalinku ya ba ku cewa abubuwan nan da kuke yi na bautar wani Allah ba gaskiya ba ne, ku tsaya ku bauta wa Allah shi kaɗai. Sannan hankalinku ya ba ku cewa Allah ke da cikakken mulki, shi ne kaɗai yake iya yin abin da babu mai iya yin shi, kuma yana da ikon ya tayar da matacce bayan mutuwarsa, tunda yana da ikon da ku kanku kun yarda babu mai irin wannan ikon nashi. A lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa